إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya, a wannan yammaci na Litinin. Yau muna 29 ga watan Jumadal Ula, hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama 1443, wanda kuma yake daidai da 3 ga watan 1 miladiya ta 2022. A wannan majalisi na mako-mako da muke karatu a cikin wannan littafi mai suna Al-Furqan bain al-Haqq wal Butlan, wallafar Sheikhul Islam Taqiyuddin Abu al-Abbas Ahmad ibn Abd al-Halim ibn Abd salam ibn Taymiyyah al-Harrani ad-Dimashqi rahimahullah. Wannan shi ne darasinmu na 22 cikin wannan littafi. Malam ya ce wa a'zamu min dhalika annahu bayyana al-farqa bayna al-khaliq wal makhluq, wa anna al-makhluqa la yajuzu an yusawwiya bayna al-khaliq wal makhluq fi shay'in fayaj'al al-makhluqa niddan lil khaliq. Allah subhanahu wata'ala ya bambance abubuwa mabambanta, bai daidaita su ba, kamar yadda karatuttuka suka gabata a baya. Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah ya yi mana bayanin yadda Allah subhanahu wata'ala ya bambance tsakanin abubuwa masu kyau da abubuwa marasa kyau, ya halatta mana abubuwa masu daɗi, ya haramta mana abubuwa waɗanda suke ƙazantattu. Hakanan Ubangiji subhanahu wata'ala ya bambance tsakanin mutanen ƙwarai shiryayyu nagartattu da mutanen banza batattu lalatattu. Ubangiji ya nuna cewa waɗannan da waɗannan ba za su taɓa zama daidai ba, ba za su zama daidai ba a duniya, ba za su zama daidai ba a lahira, ba su zama sakamakonsu iri ɗaya ba ne. Adalcin Ubangiji subhanahu wata'ala ba zai taɓa haɗa waɗannan abubuwa masu mabambanta ba a sakamako iri ɗaya. To shine malam ya ce, to kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗi bambanci tsakanin mutanen da suke masu biyayya ga Allah da mutanen da suke masu saɓa wa Allah, Allah ya faɗi bambanci tsakanin waɗannan da waɗannan. To haka nan ya bambanci tsakanin kansa da kuma sauran halittarsa. Shine ce wa a'zamu min zalika, mafi girma daga ma abin da duk aka ambata a baya na rabe-rabe da Ubangiji yayi, mafi girman rabe-rabe da yayi shine annahu bayyana al-farqa bayna al-khaliq wal makhluq. Allah ya nuna bambanci tsakanin mahalicci da abin da aka halitta, mahalicci da halittarsa. Wa anna al-makhluqa la yajuzu an yusawwiya bayna al-khaliq wal makhluq fi shay'in. Baya halatta ga wani mahaluki ya daidaita tsakanin Allah mahalicci da kuma halittarsa. Baya halitta da wani mahaluki ya daidaita tsakanin Allah da halittarsa a komai, fi shay'in, a komai. Fa yaj'al al-makhluqa niddan lil khaliqi, yadda zai sanya wani mahaluki ya zamo kini tamka daidai da wanda ke mahalicci. Qala ta'ala, Allah ya ce wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Allah ce wa minan nasi, akwai a cikin mutane, man yattakhidhu min dunillahi andadan, wanda yake bauta ba wasu kishiyoyi ba Allah ba, yuhibbunahum, suna son suka hubbillahi, kamar san Allah, wallazina amanu, waɗanda kuwa suka yi imani, ashaddu hubban lillah, sun fi tsananin san Allah. Walau yara allazina zalamu hina yarawna al'azab idh yarawna al'azaba Da a ce waɗanda suka zalunci za su ga lokacin da suke ganin azaba, suke ido huɗu da azaba, annal quwwata lillahi jami'an, za su gane cewa lalle ƙarfi gaba ɗaya na Allah ne, wa anna Allah shadidul iqab, wa anna Allah shadidul azab, kuma lalle Allah mai tsananin azaba ne. Wato Ibnu Taymiyya alaihi rahmatullah cikin bayyana al-furqan da Allah subhanahu wataala ya zo da shi a cikin Alqur'ani, yadda Alqur'ani ya zo yake rarrabewa tsakanin abubuwa mabambanta, mafi girman abin da Alqur'ani ya nuna bambancin su shine bambancin Allah mahalicci da kuma sauran halittarsa. Duk wani abin da yake bayan ƙasa, wanda yake sararin samaniya, da wanda yake tsakaninsu, da wanda ido yake gani, da wanda ido ma baya gani, dukkan su halittar Allah ne. Mahaliccinsu kuma ɗaya ne, shine Allah. Hal min khaliqin ghairullah? Akwai wani mahalicci ba Allah ba? Babu. To mahalicci wanda ya halitta daban yake da dukkan wata halittarsa. Duk wani abu wanda yake makhluki ne, to ba zai taɓa yin tamka, ba zai taɓa yin kama da Ubangiji subhanahu wata'ala ba a komai. Allah yana da ɗayanci, yana da kaɗaitaka a komai nashi, a zatinsa, a sifofinsa, a ayyukansa. Babu wani abu nashi da yake kama da wani abu na halittarsa. Halittar Allah daban, mahaliccinta daban, shine Allah. To shine ya ce wannan shine mafi bambanci ko mafi girman bambanci da Alƙur'ani ya zo ya nuna. Akwai halitta, akwai kuma mahalicci. Yace kuma wa annahu la yajuzu an yusawwiya bayna al-makhluq wa la yajuzu an yusawwiya bayna al-makhluq, bayna al-khaliq wal makhluq fi shay. Sannan baya halatta ga wani ya daidaita tsakanin Allah mahalicci da wani abu na halittarsa a komai. A komai ba za ka daidaita Allah ba da wani halittarsa, ba za ka daidaita Allah da wani wajen bauta. Allah kaɗai ake bautawa. Ba za ka daidaita Allah da wani ba wajen bayanin sifofinsa. Sifar Allah daban, sifar mahaluki daban. Ba za ka daidaita aikin Allah da aikin wani ba. Saboda haka shi Ubangiji subhanahu wata'ala ɗaya ne a cikin dukkan al'amuransa. Shi da abin da muke cewa tauhidul rububiyya, tauhidul uluhiyya, tauhidul asma'i was sifat. Tauhidinsa na uluhiyya, wato a wajen bauta masa shi kaɗai ne. Dukkan wani abin da sunan shi bautar Allah, to ba a yin shi ga wani mahaluki, duk matsayinsa. Hakanan shi kaɗai yake a rububiyarsa, dukkan ayyukansa nashi ne, babu mai aiki irin nashi, babu mai aiki irin na Allah. Hakanan a sunayensa ya kaɗaita da sunayensa, sunayensa cike suke da mafiya kyau ne kuma mafiya kamala ne. Babu ta inda wata tawaya ko nakasa take samun sunayen Allah subhanahu wata'ala. Hakanan sifofinsa. Don haka shi ɗaya ne tilo a komai. Qul huwallahu ahad ɗin da muke faɗa, shi ɗaya ne tilo a komai, haka yake. To in ya zanto daban yake, to ba daidai ba ne kuma wani ya da daidaita Allah da wani mahaluki. Duk matsayin mahaluki, duk matsayinsa a gurin Allah, to bawan Allah ne. Duk matsayinsa, in kullu man fi samawati wal ard illa ati rahmani abda. Kullu man fi samawati wal ard, duk wani wanda yake sama ko yake ƙasa, kaga ba wanda ya fita. Saboda haka da mutum da aljan da bayi na ƙwarai da wanda ba na ƙwarai ba, da annabawa da salihai duka, babu wani wanda ba zai je wa Allah a matsayin bawa ba. Saboda haka kowa bawan Allah ne. To in aka ce kuma bawan Allah ne, kaga bai cancanci a yi masa bautar da ake wa Allah ba, bai cancanci a ɗauki wata sifa ta Allah a dangana masa ba, bai cancanci a ɗau aikin da Allah ne yake yin sa ba a ce shi ma yana aiki irin na Allah. Wannan shine tauhidi. In ka ji ana magana tauhid, kalmar tauhid tana nufin ɗayantawa, kaɗaita Allah tana nufin ka ɗayanta shi a komai nashi. Don haka babu abin da aka yadda ka daidaita Allah da wani mahaluki a cikinsa. To shine a nan Ibn Taymiyyah sai kawo aya ta Alƙur'ani daga cikin ayoyin da zai baka misali da su akan kuskuren daidaita Allah da wani mahaluki cikin wani abu na ibada. Sai ya kawo wannan ayat cikin Suratul Baqara: wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah. Akwai a cikin mutane Man yattakhidhu min dunillahi, wanda yake riƙo wasu ba Allah ba, wato yake bauta ma wasu ba Allah ba, andadan, kishiyoyi. Aka ce kishiya ga Allah, ma'ana an daidaita shi da Allah subhanahu wata'ala a matsayi, kamar da kishiyoyi suke madaidaita a matsayinsu. To haka wanda ya ɗauki wani ya mai da shi anniddu. Anniddu shine wanda yake sako, wanda yake tamka, wanda yake kama. To Allah subhanahu wata'ala babu wani wanda ya kama da shi, babu wanda yake sakonsa. Ubangiji subhanahu wata'ala shi kaɗai ne. Ubangiji ce to akwai wasu mutane wanda suka riƙi wasu, suke bauta ma wasu a matsayin kishiyoyin Allah. Idan muka kula cewa Allah subhanahu wata'ala ya kawo wannan ayar bayan ayar da Ubangiji subhanahu wata'ala ya ambaci halittar samai da ƙasa, dukkan wasu abubuwan da muke gani manya-manya, inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil layli wan nahari wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nas wa ma anzala Allahu minas sama'i min ma'in fa ahya bihi al-ardha ba'da mawtiha wa batha fiha min kulli dabba wa tasrifir riyahi was sahabi al-musakhkhari bayna as-sama'i wal ard, ce la ayatin liqaumin yaqilun, sai ce wa minan nasi. Wato Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗi cewa a cikin halittar sammai da ƙasa, halittar sammai da ƙasa da duk abin da yake suka ƙunsa, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahar, da sassabawar yini da dare da yini, wannan yazo, wannan ya tafi, wannan ya tafi, wannan yazo, wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nas, da jiragen ruwan da suke gudu a kan ruwa ɗauke da abin da zai amfanar da mutane, ɗauke da kayayyaki, abubuwan buƙata da mutane, yake tafiya da su akan ruwa ba tare da wani abu ya tokare shi da ƙasa ba. Wa ma anzala Allahu minas sama'i min ma, da ruwan da Allah ya saukar daga girgije, fa ahya bihi al-ardha ba'da mautiha, ya raya ƙasa da wannan ruwan bayan mutuwarta, bayan bushewarta, wa batha fiha min kulli dabba, sannan ya yada dukkan wani abu mai tafiya akan ƙasa, akan wannan ƙasar, wa tasrifin riyah, da jujjuyawar iska, was sahabil musakhkhari baina as-sama'i wal ard, da girgijen da aka hore shi tsakanin sama da ƙasa. Ce la ayatin li qaumin yaqilun, ce akwai ayoyi a cikin wannan ga mutanen da suke masu hankali. To kaga ma'ana wannan aikin Allah ne subhanahu wata'ala, aikin sa ne da yake banta da shi, babu wani wanda ya tarayya da Allah cikin waɗannan ayyuka. To ashe ya kamata a kaɗaita shi da bauta, kada a ɗauki wani ba shi ba, shi ma a bashi matsayin da ake bawa Allah. Kuma duk wanda ya yi aiki da hankalinsa zai fahimci haka, cewa wanda ya yi waɗannan halittu duka da ido yake gani manya-manya, da ya san cewa ba shi da wani wato wata tarayya da Allah a cikin yin su, zai fahimci hankalinsa zai gaya masa cewa to ashe dole ne in kaɗaita Allah da bauta. To amma duk da haka, wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah. Duk da wannan ayoyin akwai waɗanda hankulansu ba su yi musu aiki ba. Gashi Allah subhanahu wata'ala ya ba su hankula, amma ba su yi aiki da hankalin ba. Lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha. Allah ya ba su hankulan amma ba sa fahimtar abin da ya dace su fahimta da hankalinsu. Sai suka riƙe wasu gumaka, wasu duwatsu, wasu sassaƙe-sassaƙe a matsayin ababen bautarsu ba Allah ba, a matsayin wanda suke ganin za a iya bauta mashi kamar yadda ake bautawa Allah. Saboda haka Allah ce yuhibbunahum ka hubbillah, suna son su kamar san Allah. Kaga anan yuhibbunahum, suna son su waɗannan gumakan nasu. Al'andad ana nufin gumaka, ana nufin dukkan wani abin da aka bautawa ba Allah ba. Duk da cewa lokacin da ayat ta sauka, farkon waɗanda take magana da su sune Qurayshawa, Larabawa, waɗanda aka fuskance su da ayar. Duk da ayar tana da wato ta shafi kowa da kowa, duk wani wanda zai riƙe wani ba Allah ba ya shiga cikin nan. To amma farkon waɗanda za su ji ayar da su take su ne mushrikan Larabawa. Su suka fara jinta daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sun san kuma me suke riƙewa a matsayin abin bauta ba Allah ba.
Su ne gumakansu, gumakansu da suka sassaƙa da hannunsu, ko suka kwaɓa suka gina su da hannayensu, ko suka sayo a kasuwa, ko wani ya yi musu ya ba su. To anan sai muka ga Ubangiji subhanahu wataala ya amfani da zamiri na namiji, yuhibbunahum. A irin larabci, inda a ce gumakan nan da suke sassaƙawa su kaɗai za a ce yuhibbunaha, amma su ce yuhibbunahum, aka fuskantar musu zamiri na uqala. Na farko dai dan saboda su a wajensu, su masu bautar su suna ganin cewa wasu abubuwa ne da sun cancanci a bauta musu, don haka sun ba su matsayi na masu hankali. Sannan kuma dan waɗanda ma suke da hankali, kamar mutane da aka bautawa, kamar aljanu, kamar mala'iku, duk su shiga cikin ayar. Saboda haka sai a yi zame amfani da zamirin al'uqala don ya ƙunshi waɗannan da su uqala ɗin ne, kamar mutane, kamar aljanu, kamar mala'iku, don ya ƙunshe su. Kuma sannan aka yi taglibin su, aka rinjayar da su akan abin da yake sassaƙa ne. Ce yuhibbunahum ka hubbillah, suna son su kamar san Allah. Galibi bautar abu takan samu asali ko ne daga tsoro ko kuma daga soyayya, ko daga tsoro ko daga soyayya. Ko wanda zai bautawa abu saboda na tsoronsa, ba soyayya ce ta sa yake bauta masa ba, tsoronsa ce ta sa yake bautawa domin kai ya zama masa, wato kai ya cutar da shi. Kamar mutanen Farisawa masu bin aƙidar Almanawiya, Majusawa, suna bautawa wani abin bautarsu da suke kira Ahrumun. Ahrumun suna cewa shine ilahu shar, shine Allahnsu na sharri, wanda suke yi masa ramzi, alamarsa ta ce duhu, shine duhu. Akwai ilahul khairi, shine haske, shine Yazdan. Yazdan shine ilahul khair, shine Allahn alheri, shi kuma alamarsa haske. Shi kuma Ahrumun shine Allahn sharri, alamarsa duhu. To asali Yazdan din shine abin bautarsu a yadda tatsuniyarsu take faɗa. Asali Yazdan din shine Allahnsu, shine Allahn alheri, Allahn haske, don haka shine abin bautarsu. To shi Allahn alheri sai ya yi wani tunani a wani lokaci haka ya iska, sai ya yi wani tunani, to wai yanzu da za a samu wani Allahn ba shi ba. Wannan tunanin sai ya haifar da Allahn sharri kuma. Don haka da Allahn sharri ya samo asali daga wannan tunanin na Allahn alheri, sai ya zama da kuma sun shiga fafatawa ba ƙaƙƙautawa. To saboda haka su Majusawa sai suke bautawa biyu, gudun kada wannan shi Allahn sharrin nan da ya samo asali daga na alherin ya cuce su. Amma kaga bautarsa ba ta soyayya ba ce, bauta ce ta kare kai, tunda shi wancan nashin na alherin ya kasa kai shi ƙasa. Shi ne Al-Ma'arri a cikin Luzumiya ɗinsa yake cewa fakkara Yazdanu ala ghirratin fasiga min tafkirihi ahrum. Fakkara Yazdanu ala ghirratin fasiga min tafkirihi ahrumun. Wato Yazdan ya yi zauna a wani lokaci ya yi tunani na sharri, sai wannan tunanin nashi sai ya haifar da ahrumun. To kaga wannan misali ne na wanda za a bauta ma wani abu dan ana tsoron shi, kamar masu bauta dodanni, irin matsafa a daji da ba san addini ba. Kaga ana bauta ma wasu dodanni, ba wai ana jin wato ba wai ana bautar su bane dan ana tsammanin samun wani abu daga wajen su, suna bautar su ne dan gudun kar su cutar da su. Amma yawancin bautar da ɗan adam yake yi wa wani abu da sunan Allah, yana yin ta ne akan soyayya. Wannan shine yafi yawa. Yawanci wanda duk zaka ga yana bauta ma wani abu, to yana bauta masa ne akan soyayya. Shi yasa Allah subhanahu wataala a nan yake ambatar waɗannan kafirai cewa yuhibbunahum ka hubbillah, suna son gumakansu kamar san Allah, suna son gumakansu kamar san Allah. A soyayya shine kamar yadda suke cewa a lugha tana nufin mailun nafs, Zuciya ta karkata, mailul qalbi ila shay'i raja'a naf'ihi aw khawfa dararihi. Mutum ya karkata zuwa ga wani abu saboda yana fatan samun wani abu nashi, ko aw raja'a daf'i darri minhu, ko yana fatan wancan abin da ya karkata zuwa gare shi ya kare shi daga wani sharri. Wannan zai sa ya karkata zuwa ga wannan abu. Sun ce wannan ita ce mahabba a luga. To saboda haka waɗannan da suke riƙe waɗannan da suke bautawa suna son su domin tunaninsu cewa za su amfane su, za su amfane su, duk da cewa sun san amfanin na nasu ba mutahaqqaq ba ne, mauhub ne. A zatansu za su amfane su, shi kadai ne zato suke yi cewa za su amfane su, ba za su bauta musu, ba za su so su har su bauta musu. Wa ya'buduna min dunillahi ma la yadhurruhum wa la yanfa'uhum wa yaquluna ha'ula'i shufa'auna inda Allah. Suna bauta ma waɗanda ba Allah ba abin da ba zai cutar da su ba zai amfanar da su ba, amma su suna cewa wa ha'ula'i shufa'auna inda Allah, za su cece mu ne a gurin Allah. Ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa, ba komai yasa muke bauta musu ba sai dan su kusantar da mu zuwa ga Allah. To amma kuma abubuwan da kuke bauta musu kuna son su a matsayin za su amfane ku, kula cewa fa ba su mallaki dukkan wani abu na su amfane ku ba, ba su da ƙudurar da za su amfane ku. Kamar yadda Annabi Ibrahim yake gaya wa mahaifinsa, ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a. Ya babana, dan me kake bauta abin da baya ji baya gani kuma zai amfanar da kai komai, ba zai amfana maka komai ba. Saboda ka ya kamata in zaka bauta ka bauta ma wanda ya mallaki sifofin da sun fi naka, amma kai ka mallaki sifofin da shi bai mallake su ba. Shi bai bauta maka ba, kai ka bauta masa. Kai kana ji kana gani, shi ba ji yana gani. Domin Ubangiji ya sanya ɗan adam sami'an basira, waja'alnahu sami'an basira. Amma shi wannan gunkin da kake bauta la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a, baya ji baya gani, ba zai amfanar da kai komai ba. To saboda haka Allah subhanahu wataala a nan yake cewa waɗannan mushrikai sun riƙe wasu abubuwa andadan, kishiyoyi, yuhibbunahum, suna son su, ka hubbillahi, kamar san Allah. Ka hubbillahi, wani idafa, abin idafar masdar ne ila maf'ulihi, kamar san da ake yi wa Allah, suna son su kamar san da ake yi wa Allah. Ba a ambaci waye yake yi wa Allah san ba, shi ne malamai suka yi saɓani wajen taƙadirinsa. Ka hubbihim lillah, kamar san da su suke yi wa Allah. Kaga wannan shine daidaita su da Allah, suna son su kamar ka hubbihim lillah, kamar san da su suke yi wa Allah. Kaga sun daidaita su da Allah kenan, sun so su, sun so Allah. A nan shirka ta shigo, domin in za su so Allah za kamata su so shi gaba ɗaya da zuciyarsu, ya zama ko menene suke so san shi yana bin bayan san Allah ne. Ma'ana ma saboda san Allah ya sa suke san abin, amma ba ya zanto yadda suke san Allah haka suke san wancan abin ba. Domin ya zanto suna son wancan abin kamar yadda suke son Allah, to akwai shagaltar da zuciya ta su ba ma wannan abin haƙƙinsa na soyayya, a lokacin kuma za su bijire wa Allah, za su yi watsi da Ubangiji. Shi yasa aka ce min dunillah, domin duna tana nuna hailula, sun saka wani abu tsakaninsu da Allah, sun sa wani abu shamaki tsakaninsu da Allah. Yayin da za su so Allah, yayin da za su so waɗancan abubuwan ba Allah ba, to za su bar san Allah kuma su koma kan waɗancan abubuwan, su shagala da san waɗancan abubuwan ba Allah ba. Sannan shi ma Allah subhanahu wataala su so shi a wasu lokuta. Kaga a nan shirka ta zo kuma sun daidaita Allah da wani wajen soyayya. To wannan yana cikin takdirin da wasu malamai suka yi ka hubbihim lillah, kamar yadda suke son Allah. Wannan ya nuna cewa suna son Allah, ya nuna cewa mushrikai suna son Allah, kuma saboda sun yarda shine mahaliccin sammai da ƙasa da abin da yake cikin su, shine mahaliccin su. Wala in sa'altum man khalaqa as-samawati wal ard la yaqulunna Allah.
Saboda haka ba su taɓa inkarin cewa Allah shi ya halicci sama da ƙasa da abin da duk yake suke gani ba, illa iyaka waɗannan suna ga wani ɓangare ne na Ubangiji. Domin Larabawa da suke bauta gumaka suna cewa waɗannan gumaka suna nuna mala'iku ne ‘'ya'yan Allah mata, kamar yadda Allah ce waja'alu lahu min ibadihi juz'a innal insana lakafurun mubin. Waja'alu lahu min ibadihi juz'a, suka samu wani ɓangare na bayansa suka ce daga gare shi ne, suka sanya masa wani juz'i, wani ɓangare daga cikin bayansa, su ne mala'iku, suka ce ‘'ya'yan Allah ne. To saboda haka suna son Allah, amma kuma za su bauta ma waɗannan domin suna ganin waɗannan su suke kusantar da su ga Allah. To shi kuma Allah subhanahu wataala ba a masa shariki, ba a masa kishiya. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala gaba ɗaya yake karɓar ibadar su, sannan kuma aka sa su cikin waɗanda Allah yake fushi da su, cikin waɗanda suka kafircewa Allah. Wasu daga cikin malamai suka ce yuhibbunahum ka hubbil mu'minina lillah, suna son su kamar yadda mu'minai suke son Allah. Wallazina amanu ashaddu hubban lillah, amma mu'minai sun fi tsananin son Allah fiye da yadda mushrikai suke son gumakansu, ko kuma fiye da yadda mushrikai suke son Allah. San da mu'minai suke wa Allah ya fi wannan. To wannan tafsirin yana da rauni, ka ce kamar yadda mu'minai suke son Allah. Ba ta inda kafirai mushrikai suka so Allah kamar yadda mu'minai suka so Allah. Da sun so Allah kamar yadda mu'minai suka so Allah, da ba su shirka ba. An gane ko? Saboda haka tafsirin da cewa kamar yadda mu'minai suka so Allah yana warware kansa, ayar za ta warware shi. Domin Allah ta yuhibbu man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum, kaga mu'minai ba su so wasu kishiyoyi ba tare da Allah. Saboda haka ba za a ce ka hubbil mu'minina li rabbihim ba, za ka ce hubbil mu'minina li rabbihim kamar ka ce su ma mu'minai suna son wasu kishiyoyi tare da Allah, su ma waɗannan suna so irin nasu, wanda kuma ba haka ayat ta ce ba. Sannan gaba da Allah ce wallazina amanu ashaddu hubban lillah, wanda suka yi imani sun fi tsananin son Allah. Kaga ya nuna soyayya su da ta mushrikai ga Allah ba ɗaya bace. Saboda haka kaga ashe kaddara cewa ka hubbil mu'minina yana da rauni, ka ce suna son Allah kamar yadda mu'minai suke son Allah, sai dai ka ce suna son Allah, wato suna son gumakansu kamar yadda suke son Allah. Saboda haka duka soyayyar daga gare su ne, suna son gumaka, suna son Allah. Na haka suka zama masu shirkul mahabba. To amma su mu'mine ashaddu hubban lillah, su soyayya su ga Allah ita ce gaba. Ba su taɓa haɗa soyayya su ga Allah suka daidaita su da soyayyar su ga wani ba. Duk wata soyayya ta kowane ne, ta ko mecece, tana biyo bayan soyayyar Allah ne. Soyayyar Allah ita ce asali, ita ce tushe, a kanta duka sauran soyayyar suka yi reshi, daga gare ta suka yi reshi, kamar san annabawa, san manzanni, san salihai, san abubuwa na alheri, san wurare masu daraja. Duk waɗannan san su ya ta samo asali daga san Allah. San annabawa saboda zaɓaɓɓun Allah ne, shi ya zaɓe su, ya fifita su, shi ya ba su wannan darajar, shi ya ce a so su. Kaga dai san su ɗin ya koma ga san Allah ne. Haka nan idan wasu ayyuka ne na ƙwarai, sallah, azumi, zakka, gaskiya, riƙon amana, adalci da sauran sifofi masu kyau, dukkanin waɗannan abubuwa mutum yana san su saboda Allah yana san su. Kaga san su ya koma ga san Allah subhanahu wataala. Haka nan dukkan wani abin da mumini yake so to yana biyo bayan san Allah ne. Haka al-mahabba, mahabbatullahi hiya al-asl, ita ce asali. Sauran duka wani abu soyayya yana biyo bayan san Allah ne. Saboda haka zaka so mutum dan Allah, zaka ƙi shi dan Allah. Man ahabba lillah wa abghadha lillah wa a'ta lillah wa mana'a lillah faqad istakmala al-iman. Annabi ya ce wanda ya so dan Allah, ya bayar, ya ƙi dan Allah, ya bayar dan Allah, ya hana dan Allah, faqad istakmala al-iman, to wanda ya cika imaninsa.
Kaga dukkan waɗannan abubuwa da soyayyar da ƙin da bayarwar da hanawar duk yayi su ne lillah, dan Allah, saboda Ubangiji shine al'asl. Saka san Annabi sallallahu alaihi wasallama ya samo tushe daga san Allah. Allah ya aiko manzo sallallahu alaihi wasallama, ya bashi daraja, ya bashi fifiko, ya ce a so shi. Da wani ya aiko ba shi ba, to shi ma haka za a so shi. Saboda haka duk abin da Allah ya ce yana son shi, sai ka so shi. Abin da Ubangiji ya nuna baya son shi, sai ka ƙi shi. Wannan ita ce kamala wajen soyayyar Allah. To wannan ita ce soyayya ta ƙoli wanda ba wanda ake ma ita sai Allah. Idan ka ɗau irin wannan soyayyar ka ba ma wani mahaluki ba Allah ba, to ka haɗa Allah da wani cikin soyayya, ka yi shirkul mahabba. Ita ce wanda waɗannan mutanen suka yi yayin da suka so wasu tare da Allah. Sannan soyayya daban, biyayya daban. Akwai biyayya, akwai soyayya. Biyayya samara ce ta soyayya, wato soyayya ita ke haifar da biyayya. Sai da aka samu soyayyar sannan biyayya ta biyo baya. An gane ko? Saboda haka sakamako ma da ake son a samu shi ma duk samara ce ta soyayya, amma ba shine soyayya ba. Soyayya wani abu ne mai zaman kansa, mai cin gashin kansa. Saboda akwai waɗanda suka riƙa tawilin mahabba, su ce Allah baya so, ba a san shi, cewa Allahu la yuhibbu wa la yuhabbu. A wasu karatuttukan mun yi wannan karatun, ce shi ai soyayya ai wani karkatar zuciya ne zuwa ga wani abu kaza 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 kaza, wace wannan abun karkatar zuwa zuciya ne ilal mula'im, mailul qalbi ilal mula'im, ka karkata zuciyarka ta karkata zuwa ga wani abu da ya dace da ita. To Ubangiji ko babu mula'ama tsakaninsa da bayansa, saboda haka kaga ba za ka yi kaso shi ba, sai dai ka so sakamakonsa ko ka so yi masa biyayya. Sai suka yi tawilin mahabba, har cewa mahabba Ubangiji ya tabbatar da ita, yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah inna Allah yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan. Ubangiji subhanahu wataala ya tabbatar da soyayya, ya tabbatar da soyayyar wasu, ya tabbatar da soyayyar shiga wasu. Yuhibbul muttaqin, yuhibbul muhsinin, yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Ubangiji ya tabbatar da wannan, yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan. Hakanan kuma ya tabbatar da ana san shi, yuhibbunahu, yuhibbunahu wa yuhibbuhum wa yuhibbuna. Wal in kuntum tuhibbuna Allah. Saboda ana san Allah kamar yadda shi ma yake son bayansa na ƙwarai, kuma yake son wasu ayyuka na ƙwarai. Saboda ita soyayya samara ce ta tsa'a. Abinda yake sa muke son Allah subhanahu wata'ala shine athar ɗin ni'imominsa da muka gani. Shine mahalicci, shi yayi sama yayi ƙasa, shi ya kwararo da dukkan wata ni'imar da ɗan adam yake rayuwa a cikinta. Da rayuwarka shi ya baka, shi ya baka ci da sha, shi ya baka gurin da kake zaune, shi ya baka lafiya, shi yake kare ka daga masibu da abin da zai cuce ka. Duk waɗannan abubuwan shi yake yi maka. Wannan ta sa sanka da shi so ne wanda ba zai yanke ba, saboda waɗannan ni'imomin da yake maka ba masu yankewa ba ne. Saɓanin duk wani abu da zaka so ba shi ba, soyayyarsa tana iya samun nakasa yayin da ka rasa samun abin da kake so a wajensa. Amma shi Ubangiji subhanahu wataala ni'imomin da ya kewaye ka da su ba za ka taɓa fita daga cikinsu ba, ba za ka fita daga cikin wannan ni'imomin ba. Akwai wanda zai ce zai rayu amma shi zai bar duka wata ni'imar Ubangiji ba zai kai da wani kuna iya ɓatawa, inda can ya baka gida ka ce ba na so, ka fita ka bar masa gidansa. In ya baka abin hawa ka bayar masa, in ya baka kuɗi ka biya shi. Kana iya sutale dukkan wasu abubuwa da ya baka na ni'ima ka ce ya riƙe kayansa, kai za ka nemo naka. Amma kana iya wa Allah haka? Haka iya. Saboda haka daga halittar ka da sama har ƙasa duk nashi ne. Me za ka kai ɗin gaba ɗaya ba kai, in ka ce za ka cire ni'imomin duk da ya maka, ka cire idan ka ka jefar, ka cire hancin ka jefar, ka cire kunnen ka jefar, gaba ɗaya ma ka zara ran ka yar, ka je ka ji da kanka, ba za ka iya ba. Shi yasa soyayyar Ubangiji subhanahu wataala ba ta ba a zuwanta Wato ba a zuwa ƙarshen ta. Amma yanzu ka duba soyayyar su da suke wa gumakansu, duk sanda suka je wata buƙata gungunkin bata biya ba, ba sa masa da daɗi. Ya je ya roƙi gunkin, gunkin bai biya masa buƙata ba, ƙarshe zai ɗauki dutse ta jifan gunkin ko ya faffasa shi, ya faffasa shi saboda buƙatarsa bata biya ba. Ataina ila sa'adin liyajma'a shamlana fashattatna sa'adun fama nahnu min sa'di. Wani gunki shine Sa'ad, wani gunki shine Sa'ad. Ya tafi da dabbobinsa, raƙumansa, yana neman albarka. Su kuma wani irin gunki ne haka kan dutse mai abin. Su kuma raƙuman da suka gani suka firgita, suka tarwatse, suka gudu. Yake ce a mu mun zo gurin Sa'ad dan ya ƙara har haɗa mana kanmu, sai kuma gashi ya tarwatsa mu. Ce fa ma nahnu min sa'adi. Saboda kai ce ba ruwanmu da kai. Saboda haka buƙata ce in ba a same ta ba shikenan sai a butulci. To amma Ubangiji subhanahu wataala soyayyarsa ba za ta taɓa samun wannan ba. To in akwai, in ka samu wannan soyayyar ta sa shiga cikin bawa saboda ni'imomin da Allah ya kewaye shi da su, to wannan soyayya kuma sai ta haifar da da'a, sai ta haifar da biyayya ga Allah subhanahu wataala. Domin ita ta soyayya min muqtadayatiha, abin da take hukuntawa in dai ta gasgata, to kuma za a ga kana biyayya ga wanda kake so. Wato ba za ka so bacin ransa ba, ba za ka so fushinsa ba, ba za ka so damuwarsa ba. Wannan ita ce take nuna gaskiyar soyayya da take cikin zuciyarka. Ta'sil ilaha wa anta tuzhiru hubbahu, hadha la'amruka fil qiyas badi'u. Law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Ta'sil ilaha, kana ta saba wa Allah, amma bini bini kace kai kana san sa, wa anta taz'umu hubbahu, bini bini kace kana san Allah, amma kuma duk abin da Allah ya ce kai baka yi, abin da ya hana yi kake yi, amma cewa kake kana san Allah. Shi ne ce hadha la'amruka fil qiyas badi'u. Wannan na rantsi da Allah, wannan abu da kake fil qiyasi a hankali wani abu ne mai ban mamaki, abu ne mai ban mamaki ga duk mai hankali. Law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, da soyayyar da kake masa ta gaskiya ce, to da ka bi shi. Innal muhibba liman yuhibbu muti'u, wanda yake so mai biyayya ne ga wanda yake so. Saboda haka zaka so ka ga kayi abin da masoyinka yake so, ba dan komai ba dan kai ma ka samu soyayyarsa. Kana son shi dan ka zama kai ma ya ɗauke ka masoyinsa. Wannan shine gaya. Muna bautawa Allah, muna son sa dan mu samu yardarsa. Yardarsa kuma ita ce abin da zai haifar mana da soyayyarsa. In ya yarda da mu sai ya so mu. Saboda haka ba za ka so a ce ka so shi ba shi bai so ka ba. Me aka yi kenan? Shi yasa Yahudawa lokacin da suka yi da'awar su ne masoya Allah, aka gaya musu cewa to ya aka yi shi bai so ku ba, yake ta muku azaba. Wa qalat al yahud wan nasara nahnu abna'u Allah wa ahibba'u qul falima yu'adhibukum bi dhunubikum bal antum basharun mimman khalaq. Suka ce mu ne ‘ya'yan Allah, mu ne masoyansa. To ku masoyansa ne, falima yu'adhibukum bi dhunubikum, yasa kuke laifi yana ta muku azaba. Al-muhibbu la yu'adhibu habibahu. Saboda haka ba ku yi abin da kuka samu soyayyar Allah ba, ashe ku ba masoyansa ba ne. Da kun yi abin da kuka samu soyayyar Allah, shi zai nuna muku masoyansa ne. Lokacin da Almutanabbi suka bata da mai gidansa Saifud Daula, bayan ya ɗauki tsawon shekaru yana yi masa yabo da bambaɗanci, yana son ya samu abin da yake so a wajensa, ya aura masa ƙanwarsa, ya kuma ba shi wani yanki ya zama hakimi a wata ƙasa daga cikin ƙasarsa. Ya gama, ya gama, bai samu ba, shekara da shekaru. To shi ne ya yi tawaye, ya gudu, ya zo Masar ko abin nan wajen Kafurul Ikhshidi, ya koma wajen yaban wancan. To Daman mawaƙi haka yake, in yayi ya yabe ka, in bai samu abin da kake so ba, koma wani guri kuma ya shiga zambo. Ce ya ayyuhal malikul ghani bi tasmiyatin fi sharqi wal gharbi an wasfin wa talqibi, anta al habib walakinni a'udhu bihi min an akuna muhibban ghayra mahbubi. Yana magana akan shi wannan da ya zo wajensa yake yaba masa, ya ce ya ayyuhal malikul ghani bi tasmiyatin, ya ce ya kai wannan almalik, wannan basarake wanda sunanka ya ishe ka, baka buƙatar sai an maka laƙabi, tunda wancan ana masa laƙabi da saifud daula, saifud daula da takobin daula, ana masa laƙabi da saifud daula. Shi ko wannan kafur baya da wani laƙabi, sunansa kawai ake kiran shi da shi. Shine ke cewa ya ayyuhal malikul ghani bi tasmiyatin fi sharqi wal gharbi, kai sunanka kawai za a faɗa ko ina duk duniya an san ka, baka buƙatar wasfin a baka wani sifa ko a maka wani laƙabi, baka buƙatar wannan. Tare da wancan yayi ta yabansa, in qulta ya saifu litasta'inahu ajaba qabla an tutimma sinahu, kace ya saifu zaka kirayo shi dan ya nema maka taimako, to kana cewa ya kafin ka faɗi sino ma ya kawo maka taimakon. To kaga anan sai yake cewa antal habibu, kai ne masoyina, walakinni a'udhu bihi min an akuna muhibban ghayra mahbubi, amma ina neman tsari da kai masoyin nawa, kai in zama masoyi ba wanda ake so ba, ya zama masoyi amma ba so shi ba. To shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce wa mushrikai qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah, domin wannan ita ce gayar, shine ƙarshen abin da kake buƙata, ka samu soyayyar Allah, ba kawai ka cika baki ba kai masoyin Allah ne. Wanda ka ce kana son shi, shi ma ya so ka, shine gayar abin da kake so. Amma dan ka ta cika baki kai masoyi ne, masoyi ne, masoyi ne, amma baka yi abin da mai san abin soyi, abin ƙaunar ka zai so ka ba, me aka yi kenan? Ba ai komai ba. To shi yasa da suka ce suna son Allah, suna son Allah, Allah ya ce to ka gaya musu in suna so na da gaske, in ji Allah, su yi maka biyayya kai ya Rasulullah, su bi ka, shi ne sharaɗin ni su samu tawa soyayyar. Fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. To saboda duk wanda zai so abu yana so ya samu soyayyar abin da yake so daga wajensu. Amma waɗannan da suke yattakhizuna min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah, wace soyayya suka samu daga wajensu? Babu wani abin da za su samu daga wajensu na soyayya. Saboda haka ɓata wa kansu lokaci suke yi da wahala da suke yi marar ma'ana. Shine Allah ce wallazina amanu ashaddu hubban lillah, waɗanda suka yi imani sun fi tsananin san Allah. Wato san Allah shine gaba da komai, wanda wannan shine wato sharaɗin imani cikakke. An yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah, wa an yabghada wa an yakraha an ya'uda fil kufri ba'da idh anqadhahu Allah kama yakrahu an yuqdhafa fi an-nar. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yace abubuwa guda uku, thalathun man kunna fihi, abubuwa uku, sifofi uku, duk mutumin da suke tare da shi, duk mutumin da suke tare da shi, to wannan shi ya ɗanɗani abin da ake cewa imani, ya ɗanɗani ɗanɗanon imani. An yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma, da Allah da manzansa su fi soyuwa a wajensa sama da komai, wato ya sa Allah da manzansa sama da yake son komai. Wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah, ya so mutum ba dan kuma sai dan Allah, sannan kuma ya kyamaci, ya ki, ya koma ga kafirci kamar yadda ba zai so a jefa shi wuta ba. Wato daga cikin lawazim mahabbatillahi wa rasulihi, ka so abinda Allah da manzansa suke so, ka ƙi abinda Allah da manzansa suke ƙi. Amma in kana da awar san Allah ko san manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, amma kana san abinda suke ƙi, kana ƙin abinda suke so, wannan soyayya taka bata cika ba. Saboda ita soyayya tana haifar da wannan in dai ta gaske ce. Shi yasa a hadisin aka ce wa an yakraha an ya'uda fil kufri ba'da idh anqadhahu Allah, ya guji ya kyamaci ko ba kafirci bayan Allah ya kuɓutar da shi, saboda wala yarda li ibadihi al-kufr.
Ubangiji baya yarje bayansa kafirci. Sauraka in har wannan abin Allah baya san shi, baya yarda da shi ba, to ka guje shi. In ga zanto baka guje shi ba kuma ka yi da'awar san Allah ko san Annabi sallallahu alaihi wasallama, wannan da'awar taka akwai abin tuhuma a ciki. Saboda haka muminai har kullum suna ƙoƙarin su samu muwafaƙa da abin da Allah subhanahu wata'ala yake so. Kamar yadda wani daga cikin magabata yake cewa, wanda ya yi da'awar san Allah da manzansa sannan kuma yake saɓawa abin da Allah da manzansa suke cewa, to wannan da'awarsa ta ƙarya ce. Zai yi da'awar san Allah da manzansa amma kuma ya riƙa saɓawa abin da Allah da manzansa suka ce, to wannan da'awar tashi ta ƙarya ce. Ba yana nufin cewa in ka yi da'awar san Allah ko ka yi da'awar san manzan Allah ba za ka yi kuskure ba, shaidan ba zai ruɗe ka ba, duk wannan zai iya samuwa. Amma ba ya zanto kai a rayuwarka gaba ɗaya kun yi hannun riga, wa man yushaqi laha, ka yi hannun riga da Allah, ka yi hannun riga da manzansa, ka zama fi shiqqin wa huma fi shiqqin, ka koma can gaba ɗaya suna gaba guda. To wannan alamar cewa baka rungume su da gaske ba, rungume su da gaske ba. Saboda ka san Allah subhanahu wataala shine a gaba da komai. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa azwajukum wa ashiratukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allah wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allah bi amrihi wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin. Abubuwa guda takwas wanda su dan adam ya fi so a rayuwarsa. Wal in kana aba'ukum, iyayenku da suka haife ku, ko ƴaƴanku, ko ƴan uwanku, ikhwanukum wa azwajukum, ko matanku na aure, wa ashiratukum, ko danginku da kuke da dangantaka ta jini da su, wa amwalun iqtaraftumuha, ko kuma dukiyar da kuka samu kuka tara, wa tijaratun takshawna kasadaha, ko harkokin kasuwancin ku da ba kwa san su samu matsala, su samu tasgaro. Waɗannan abubuwa su kuke so, masakinu tarzaunaha, da gidajen da kuke jin daɗin zama a cikinsu. In suka kasance ahabba ilaikum min Allah wa rasulihi, kun fi son su, kun fi son su sama da Allah da manzansa da jihadin fi sabilihi, gwagwarmayar yaɗa addinin Allah. Allah ce fatarabbasu, to ku yi jira, ku jira ku gani. Wannan wa'idi ne. Don a ce ka jira ka gani. Ko yaron ka ko wani ne ya yi maka laifi ka ce jira ni, ka ce jira ni, to za ka fita a guje don baka san ce ni ka yi wa haka, to jira ka gani. Fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amri. Ce wallahu la yahdi al-qawm al-fasiqin. Allah baya shiryar da mutanen da suke fasikai, ma'ana waɗanda suka fifita san wani Allah akan san Allah da manzansa. Saboda ka ko menene kake, idan Allah subhanahu wataala ce ga abin da yake so, ga abin da manzon suke suka ce sam'an wa ta'atan. Walau qila li mut muttu sam'an wa ta'atan wa qultu li da'il maut ahlan wa marhaba. Da masoyi zai ce da ni mut muttu sam'an wa ta'atan, mutu sai in mutu, sam'an wa ta'atan, na ji na bi. Wa qultu li da'il maut, wanda zai zo karɓi ran nawa ya zo ce to wadancin zo karɓi ran ci ahlan wa marhaba, maraba lale lale zo. Wannan shine kamalar soyayya, an kai matuƙa wajen soyayya. To wannan Allah ake ma irin wannan soyayyar, soyayya ido rufe. Allah ce walau yara alladhina zalamu idh yarawna al'azaba anna al-quwwata lillahi jami'an. Walau yara alladhina zalamu, ta kira walau tara alladhina zalamu, ya ma'aiki lokaci da a ce zaka ga ko su waɗannan azzalimai za su ga idh yarawna al'azaba, lokacin da suke ganin azaba suka yi ido huɗu da ita ranar gobe kiyama, annal quwwata lillahi jami'a, duk ƙarfi gaba ɗaya na Allah ne. Saboda duk wani abin da suka riƙe suke fifita shi akan ubangiji ba zai yi musu amfanin komai ba. Da a ce za su ga wannan lokacin kuma su fahimci cewa Allah shadidul azab, mai tsananin azaba ne, To da ba su fifita san wani akan san Allah ba, ko su daidaita san Allah akan san, su daidaita san Allah da san wani. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ba a san wani daidai yadda ake son sa, sai dai san Allah ya zama shine a sama, shine koli. Duk abin da ke so in ka ji an ce yayi karo da abin da Allah subhanahu wataala yake so ko manzansa yake so, to zaka haƙura da shi. Allah subhanahu wataala ya ce hal ta'lamu lahu samiyya, shin ka san wani wanda yake tamka, wanda yake kama da Ubangiji? A farkon ayar rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma fastabir li ibadatihi hal ta'lamu lahu samiyya. Ce rabbus samawati, ubangijin sammai, wal ardi da ƙasa, wa ma bainahuma da abin da yake tsakanin su, fastabir li ibadatihi, kayi haƙuri matuƙa, kayi haƙuri matuƙa wajen bautarsa. Shine ma'anar fastabir, wato ka kai matuƙa wajen haƙuri tare da dukkan wasu wahalhalu da zaka gani, to kai haƙuri, don ba kowa ne yake iya haƙuri ba yayin da ya ga cewa abin da zai shiga akwai 'yar wahala, to zai iya ja da baya. Shi yasa aka ce fastabir li'ibadatihi. Malamai suka ce an yi amfani da lamun li'ibadatihi, ba ce ala ibadatihi ba, tare da cewa istabir ya ta'adda bi ala, kamar inda Allah subhanahu wataala yake cewa wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha. Amma nan sai aka ce wastabir li'ibadatihi, saboda me? Saboda istibar a nan an yi masa tadminin thabat, kama ce uthbut li kaza, uthbut li ibadati rabbika, wato kayi haƙuri matuƙa ka jure, kayi haƙuri matuƙa ka jure, ka jajirce wajen bautarsa. Hal ta'lamu lahu samiyya, wannan kamar jumla ce wacce ke ta'liliya. Me yasa aka ce kayi haƙuri? Na farko dai an ce maka shine rabbus samawati wal ard, kaga ba kamar sa kenan, ba wanda ya cancanci bauta sai shi. Shine rabbu na samawati wal ardi wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin su. Saboda haka duk halittu marbubuna lahu, bayinsa ne, shine rabbinsu. Kaga wannan shine tauhidul rububiyya. To tauhidul rububiyya kuma in an fahimce shi to yana lizimta wa mutum tauhidul uluhiyya ne. Shi yasa ce fastabir li ibadati, ka yarda shi yayi sama da ƙasa da abin da yake cikin su, to ka haƙurƙurtar da kanka wajen ka bauta masa shi kaɗai. Me yasa? Hal ta'lamu lahu samiyya, ka san wani wanda yake kamar sa da zaka bauta kuma? Baka samu. Shine rabbus samawati wal ardi wama bainahuma. Kana da wani rabbus samawati wal ardi wama bainahuma? Babu shi. Saboda ka hal ta'lamu lahu samiyya, ka san wani kamar sa? Kamar ana gaya maka, kamar ka ce me yasa sai na yi haƙuri duk wahala, shine aka ce to ka san wani kamar sa ne? An fahimta? Jumla ce ta'liliya. Hal ta'lamu lahu samiyya, akwai wanda ka sani kamar sa? As-samiyyu al-mathil, wanda yake daidai da shi, wanda yake tamkarsa, an-nadhir, ko kuma wanda ya tarayya da shi a sunayensa, kamar yadda Allah ya faɗa lam naj'al lahu min qabl samiyya, a kisar annabi, suna annabi Yahya. Allah ya ga annabi Zakariya zai bashi da, lam naj'al lahu min qabl samiyya, ba mu sama wani mai ba mu sama wani suna irin nashi ba kafin sa. To samiyya zai zama daga suna ne, ma'ana Allah subhanahu wataala sunayensa babu wanda yake tarayya da shi a cikin su. Saboda haka a Ubangiji subhanahu wataala shi kadai ne, shi kadai ne a komai nashi. Haka ne ya ce walam yakul lahu kufuwan ahad, babu wani wanda yake tamkarsa, ba wanda yake daidai da shi. Sannan laysa kamithlihi shay, laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, babu wani abin da yake tamkarsa. Aka ce kafin tana nuna tashbihi ne, mithli shi ma yana nuna tashbihi ne, kamar an faɗi abubuwa biyu masu ma'ana ɗaya, su ce wannan kamithlihi ɗin taukid ne, wannan kafin ɗin littaukid ne. Babu wani abin da yake tamkarsa, babu wani abu mai kama da shi ko ma wanne ne.
Wa huwa sami'ul basir, amma ya sifantu da siffar ji, ya sifantu da siffar gani. Siffantuwarsa da siffar ji da gani ba ta nuna cewa jinsa da ganinsa irin na wasu, irin na halittarsa ne. Allah yana gani ba irin ganin halittarsa ba, yana ji ba irin jin halittarsa ba. Halittunsa suna ji suna gani, amma ba irin jinsa da ganinsa ba. Kamar yadda kuke da ilimi, ake cewa da ilimi, yana da ilimi, amma ilimin kaɗai ne da ilimin halitta ɗaya ne da ilimin Allah subhanahu wataala ba ɗaya ba ne. Shi iliminsa ilimi ne wanda yake ahata bi kulli shay'in ilma, ya kewaye komai, babu abin da Allah bai san shi ba. Saboda ku wa ma utitum min al-ilmi illa qalilan, ku dan kaɗan, dan finci ne aka baku cikin ilimin. Duk wannan tinkahon da kuke da shi, duk wannan ganin cewa ku kullum kuna gano abubuwa, kun gano yadda za ku shiga sararin samaniya, yadda za ku kera kaza, wa ma utitum min al-ilmi illa qalilan. Nan gaba ba a san wasu ba za su kuma su riƙa ganin abubuwan ku duk na 'yan ƙauye ne. Yadda ya kuma ka ce a ce kai wannan a da can mutan da suna kaza kaza. To ba mu sani ba, mu ma nan gaba watakila aka zo duk wannan karikicen da suke gabana duk a ce wannan a zamanin da wani abu ake kafawa haka a tsaye. Da an wuce wannan. Saboda haka yanzu ana ganin an kai wani mataki, in kaga kyamarorin farko ya suke.